Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau mun saki wata nasiha matakaitacciya da yake mun saba rubuta saƙonni na nasiha. To sai na lura da mutane da dama kuwa, malami ake nufi da wannan saƙo, me wannan ya ƙunsa? Mutane da dama fa masana wallahi. Sai na ce to ina ta bada amsa ta voicing a WhatsApp. Da ƙarshen ce to bari dai in ɗan yi sharhi ne, za mu ba da ma'auni guda biyu. Da waɗannan ma'auni ko da waɗannan ma'aunai guda biyu za ku iya auna kusan duk mafi yawan abubuwa na daga rayuwarku. Kuma wasu za su iya samun ma'anar wannan saƙo fiye da abin da mu muka faɗa. Abin da saƙon yake cewa shine, idan mutum ya ɓata maka lokaci har na tsawon minti 10, to ka sani kusan minti 8 daga ciki sakaci ko laifinka ne. Eh mana, haka ne. Yanzu misali sai a ce you have something to offer, kana da muhimmanci a cikin al'umma, rayuwarka tana da muhimmanci a cikin al'umma, kai abin nema ne, akwai abin da ake buƙatuwa da shi daga gare ka. Sai a ce wani babban mutum mai mulki ko kuma mai wata daraja yana buƙatuwa da wannan baiwar da Allah ya maka. Ƙarshenta ya san ka, ƙarshenta ma bai san ka ba. Idan buƙatu hakan ta taso zai cewa da Allah ina za a samo mishi mai kaza. Ko kuma in ya san ka kai tsaye zai ɗaga waya sai buga maka waya sai ce wane ya gajiya, lafiya lau, da Allah ina son ganin ka yau ɗin nan, wani lokaci ka zo ƙarfe kaza. To saboda muhimmancin da kake da shi zuwa gare shi da buƙatuwarsa zuwa gare shi, shi da kansa zai bugo waya ce ga wane nan zuwa, idan ya zo a bar shi ya shigo. Da ka zo ɗin aka gaya mishi ga ka ka zo, duk abin da yake yi za ka ga zai bari yana Allah Allah don ya ganka. Me ya jawo maka wannan? Saboda you have something to offer, kana da amfani da yake nema daga gare ka. Amma idan kai ɗin ne, ba shi ne yake neman wani abu daga gare ka, kai ɗin ne kake neman ka je, kai ne kake so ka gan shi, kai ne kake buƙatuwa da shi, shi baya buƙatuwa da kai. Ai ko waya kake buga ka a ki ɗauka ɗina a ci wallahi babu lokaci, wallahi ba wani busy, wallahi ba wani busy. Idan buƙatuwarsu ne, wallahi ba su da busy da ya wuce su ganka, ba su da busy da ya wuce su kira ka. Ko me suke za su bari su kira ka saboda gamsuwarsu da buƙatuwarsu. Amma yanzu ba su neman ka, ba su buƙatuwa da kai, kai ne ka zo. To bayan ka zo ɗin nan sai ka ce kana son ka gansu. Idan an ɓata maka lokaci, wa ya ja maka shi wanda ɓata lokaci? Ba kai ka ba ne? Kai ne. Misali na biyu, mace, kai ne kaga wata kana so, sai ta ce maka wane ni gaskiya bana son ka, ni bana ra'ayinka, ka yi haƙuri ka je ka nemi wata. Ga mata da kana ce kana ce kana ce dole kai Allah Allah. Saboda Allah duk abin da ka gani wanda ya biyo maka baya, wa ya ja maka shi wannan musiba? Ko kuma ita ɗin ce ta nace ta ce sai dole sai wane, ya ce shi baya gwamma. Ita mace ma ana iya ma tilasta ta ga abin da ba ta so ta haƙura ta zauna. Musamman matan da suka gabata, maybe matan yanzu a ce ba malam a banna matan yanzu. Amma namijin ya ce baya yi, kawai haƙura. Namiji ya ce baya ra'ayinki, baya kazanki, to da Allah ki haƙura ki nemi wani a wurin Allah, ki dogara ga Allah. Fatawakkal ala Allah in kunta aqilan fayatika bil arzaqi min haythu la tadri. Ka dogara ga Allah mana inda kana da basira, sai taimakon Allah da cin nasara zo maka ta inda baka tsammani. Mafi yawan abin da ke wahalar da mutane shine ba sa ƙoƙarin su muhimmantar da kansu, ba sa ƙoƙari su kasantar da kansu cewa su masu amfani ne. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, in ka ɗauke shi a wazani, fiyayyen cikin ku shine wanda ya san alqur'ani kuma ya sanar da shi. Haka ko a komai ma fa, fiyayyen cikin ku wanda ya ƙoƙari ya muhimmanta rayuwar shi ta zama mai amfani gare ka, amfani ga al'umma, ta yadda dole za a neme ka dan amfaninka. A kai plumber ne, dole a neme ka kai aiki. Kai electrician ne, dole a neme ka don ka gyara wuta. Kai kaza ne, ka iya kaza, dole a neme ka a wannan fannin ka. Ka yi ƙoƙari ya zamanto a rayuwarka kana da wata ƙwarewa wadda za ta sa dole a neme ka, dole a neme ka.
Kar ka zamanto a yanayin da a kai baka da, you don't have anything to offer. You don't have anything to offer, baka da wani value, baka da wani abu da za ka ƙara. But in ka muhimmanta kanka, ka yi ƙoƙari, ka san abu, ka ƙware kan wani abu, ta yadda dole duk lokacin da aka zo a wannan fannin dole a neme ka. Hatta mu, hatta su kansu malamai, in cire kaina, hatta ku ga ku malamai, ai you have a lot of things to offer. Idan wani ilimi ya zo yanzu, za a ci a ga malam wane nan, ilimin rabon gado ne, a ga wane nan shine yasa ilimin rabon gado. Kusa shi ilimin rabon gado, ko ka karanta a takarda haka, idan baka san sa a practical ba, to kai da sauranka, da sauran. Kamar aikin hajji ne, malami ne bai taɓa zuwa aikin hajji ba, yayi ta karanta da aikin hajji a takarda, to in baka je kai practical ba, da sauranka, da sauranka. Wanda ya je ya san shi a aikace sai ya koya maka idan kuka je Makka, kai da ka san shi a takarda. To haka dole ne a rayuwarka ka duba ka ga menene amfanin da kake da shi a cikin al'umma. Tunda Annabi ya ce fiyayyen cikin ku shine wanda yake amfanar da mutane. To kai wani amfani ne kake da shi a cikin al'ummarka? Me amfaninka? So idan baka da amfani, a to idan an bata maka minti, an bata maka lokaci, ai kai ka ja. So abin da muke so mu isar a nan shine kowa ya yi ƙoƙari ya zamanto ya muhimmanta kansa, ya darajanta kansa, kuma kasancewar kai wace irin baiwa ce Allah ya maka, kuma ka mai da hankalinka akan baiwan nan da Allah ya maka. Arzikinka yana a cikin wannan baiwarka, arzikinka yana a cikin baiwarka ne. Amma idan ka muhimmanta ta, ka san ta, ka san ta sani sosai, ka ƙware a cikin sanin da dole za a biɗe ka. To bisa wannan dalili sai ka isko in za ka ci ba za a ɓata maka minti 10 ba. Assalamu alaika ya Rasulallah.